Na'am, Umar.
Me ya hana ki bacci?
Aurenka.
Kar ki sani mamaki mana.
Ina zaune ni kaɗai ina tufka ina warwarewa. Ji nake kamar na ce a fasa auren nan.
Kamar gaske.
Me kake nufi?
Kina da ƙarfin hali. Bai kamata ɗan ƙaramin abu ya gagare ki ba.
Haka za ka ce?
Sai kike na ce na fasa auren ko kuwa?
Umar, sallama ma wata kai na tsawon shekara ɗaya ba ƙaramin abu bane a wurina. Shi yasa zuciyata ta kasa yafe min haka. A'a, Allah ya kai mu gobe a ɗaura auren. Da zaran ka tafi, komai zai wuce a wurina.
To daidai ne. Yayi, sai da safe. Amarya.
Umar, na bar mata kai har na tsawon shekara ɗaya. Ina fatan za ka riƙe alƙawari, ba za ka watsa min ƙasa a ido ba.
Zan yi ƙoƙarin hakan.
Ba ƙoƙari nake son na ji ka ce mun, so nake ka ce mun za ka yi.
Su Amira manya.
Ba haka ba ne. Ina son na samu tabbaci ne daga gare ka na cewar za ka yi.
Ba ki da damuwa da ni.
So tare akan samu damuwa da maza akan irin wannan.
Kin yarda da mijinki?
Na yarda da kai amma ba ɗari.
Ki sa a ranki. Ba zan taɓa cin amanar ki ba.
Na san kai nawa ne daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwata, Umar.
Ba dai daga yanzu ba. Daga dai shekara ɗaya har zuwa ƙarshen rayuwar mu.
Ka daina tuna mun, yana mun raɗaɗi a cikin zuciya.
Ki haƙuri. Ni ma ba na faɗi haka da niyan ɓata miki rai bane. To mu dai za mu ci.